Na Yakubu Ibrahim Kawali. Ni ne chairman wakilin layin 'yan tumatir kasuwar 'Yan Kaba.
Ga mu a wannan kasuwa mai albarka, kuma ɓangaren 'yan tumatir, a daidai lokacin da ake shiga bikin sallah.
Ba kowa ɗan ba kowa.
Shin ya hada-hadar take kasancewa?
To ita harkar tumatir, harkar kayan gwari, wani irin yanayi ne. Saboda yana zuwa, idan yanayin ya zo, yana iya zuwa, sallah tana iya zuwa a yanayi na lokacin buƙatar kayan gwari. Yanayin yana iya zuwa kamar in ya zo harkar tumatir yana zuwa, yanayin ya zo, in ya zo kamar yanayin bazara haka, kamar irin wannan zafin da muke ciki. Shi tumatir yana iya samun ya iya ƙonewa, daga tumatir ya an samu ƙarancin sa. To amma majority mutane suna kallon kamar mu 'yan gwari mu ne muke assasa abun domin wata buƙatar tamu. To kuma gaskiya yanayin ba haka yake ba, mutane su ɗan mana kyakkyawan fahimta. Saboda shi yanayin yana zuwa ne a wannan daidai lokacin da ake buƙatar abu ko ina. Kuma yanayin yana zuwa da ƙarancin kaya a daidai lokacin. Shi ne ke haddasa irin wannan yanayin na darajarsa.
Ya za a kwatanta da shekarar bara?
To gaskiya kama dai a yanayi, gaskiya shekarar baran ta zo a ƙonewar yanayin lalurar tumatir sosai.
Bana fa?
Bana ma kuma gashi yanayin ya zo a haka a yanayin ƙarancinsa. Tun daga yanayin dai tumatir kin ga kamar a sati ɗayan baya ma da wuce, tumatir nan kusan har kusan zubarwa ma ake. To kuma gashi yanayin abin da ya lokaci guda da zafi ya juya. Gashi tumatir kuma gashi ya tashi da sallar ta zo ya tashi da yanayin daraja mai yawa.
Yanzu kwando yana kai nawa?
To ya danganta da yanayin kwando, shi kwando kala kala ne. Za ga kamar shi tumatir dai farashi ne kamar riga. Da mutum ya je kasuwa zai ga daidai kuɗinsa, zai ga tayi ɗin kuɗinsa. To shi ma tumatir kusan haka yake. Kin ga za ki ga tumatir ga yana, za ki ga na 100,000, za ki ga na 110,000, za ki ga na 70,000 ma, kuma duka tumatir ne.
To a duk da ya tashi nan ya yi maganar ƙonewa da ka ambata, ya yanayin masu siya? Akwai hada-hadar siya?
To gaskiya cinikin dai bai zama yadda ake sa ransa ba. Tunda da a ce da yake kin san yanayin ƙasar tamu ne, duk kin san kayan talaka ne kaɗai yake yin ƙasa. Saboda menene sa zai ga yana kamar wanda suke siyan taki, za ga taki yana daraja. Kamar in ka sa ka noma za ka kusan asara za ka yi. Saboda kayan masarufin yana yin daraja sosai. Kuma ga kayan namu mu talakawa yana yin ƙasa ko da yaushe. To shi ne dalilin da kin ga yanayin talakawa dai ba mu da kuɗi a majority, ba kuɗi a hannun mutane. Shi ne dalilin ga cinikin da gaskiyar magana a yanda ake sa ransa. Tunda a yanda aka tashi da kaya yau, ana sa ran kaya zai iya ƙarewa ma har a nema. To gashi kaya kuma har ma ya riga kwantai za a yi saboda sakamakon mutane babu kuɗaɗe da yawa a hannunsu.
To yanzu kamar a ina kuke samun shi kayan? Shin iya kuna dogaro ne da noma ko kuma akwai guraren da kuke samu?
Eh, yanzu dai majority tumatir za ki gani nan, majority kamar ɗan Kano. In an kasa tumatir kasuwan nan 10, ɗan Kano bai fiye ɗauki kaso biyu ba. Sai yawan mace tumatir yana zuwa daga yankin Zaria, shine dai tumatir daga can ya fi zuwa mai ƙarfi.
To ɓangaren siyarwa fa, ana siya daga wasu sassan jihar nan ko wajen jiha ko kuma iya 'yan Kano ne suke siya?
Eh, gaskiyar magana kamar yankin Jigawa ka suna shigowa suna siya. Kamar yan yankin Jigawa ka, amma Katsina suna da shi. Mu dai Kano dai ɗan yi baya kaɗan saboda sakamakon mu ba yawanci dai an fi noma a ɓangaren Zaria ko Katsina ɗan bazara haka. Mu dai 'yan Kano muna fi noma da kaka zuwa da rani haka.
To ya kuke ji da ɓangaren sufuri duba da yanayin tsadar man fetur?
To gaskiya sufuri dai gaskiya abun ya ta'azzara. Dan inda kake biyan mota ₦20,000, yanzu ana maganar mota ₦60,000 ko 50,000, ka same ta ƙasa ka samu 50,000. Kin ga dole yanayin wannan yanayin ma zai sa abubuwan su ɗan ƙara tunzura.
To kamar wannan yanki naka na 'yan tumatir, kamar ya ƙunshi matasa ko kuma al'umma magidanta nawa da suke cin abinci?
To gaskiya kin yi tambaya mai rikita, saboda yanayin mutane ba za su iya, mutanen da suke cikin yanayin 'yan tumatir gaskiya ba su ƙirguwa. Saboda manya da yara tumatir, 'yan tumatir za su aƙalla za a iya samun kamar mutum sama da 2,000 ko 3.
Wane ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwa?
To mu dai gaskiyar magana a yanayin kasuwancin mu, abin da muke da buƙata a taimake mu da shi, saboda mu dai mu mutane masu mu'amala da mutane 'yan gona. Me 'yan gona? Mutane manoma. To mu abin da ke so dai, abin da muke da buƙata, gwamnati za ta taimake mu, ta taimake mu da yanda kayan al'amura su sauka, kamar yanda za a samar da taki haka ko kayan feshi ya kasance ya wadata, ya ɗan samu sauƙi, a ɗan samu sauƙinsa domin Domin al'umma su samu sauƙin yanayin gudanar da al'amuran harkokin.
To yanzu ranka ya daɗe, me saƙonka na ƙarshe da kan su kansu abokan cinikayya da kuma su masu sai da kayayyaki?
To, ni dai magana ta da ƙarshe, abin da zan gawa masu bibiyan al'amuran kayan gwari, su fuskanci yanayin lamarin. Ba mu ne muke kawo darajarsa ba, yanayi ne yake zuwa a haka. Idan yanayin ya zo da ƙarancinsa, shi ke kawo darajarsa, kuma idan yanayin ya zo da wadatarsa, shi ke kawo arharsa. Ba mu ne muke zuwa da yanayin ba, saboda mutane da yawa suna mana kallon cewar kawun mu muke kawo wannan darajar. Ni ne abin da ke so in faɗa daga ƙarshe. Assalamu alaikum.
Mai buƙatar hulɗa da kai, namba wayarka da adres ɗinka.
0 0.
Sorry?
A nan 0 0 30 72 80 24.
Suna da sunan kasuwa da matsayinka.
Yakubu Ibrahim Kawaji Bichi, ciyaman ɗin 'yan tumatir, 'Yan Kaba Market.